Assalamu alaikum. Muna muku barka da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin manyan mata, inda babu shakka za ku ji yadda ta kaya tsakanin Kamal da kuma wata budurwar tashi a baya, inda ya bar Laila a gida kuma ya tafi wajen wata budurwar, inda za ku ji mu ɗauke da sabon wani rahoto na yadda Laila aka cire mata kuɗi har naira miliyan 30 a cikin asusunta na manyan mata, inda aka kama waɗanda suka cire wannan kuɗi, inda babu shakka za ku ji yadda asiri ya tonu gaba ɗaya. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla har ƙarshen wannan bidiyo, domin ka ji yadda rikita-rikitar ta kaya tsakanin shugaban manyan mata da kuma mijinta Kamal da kuma sabuwar budurwar tashi, wato Kamal. Inda Kamal dai ya yi matuƙar hankali, inda yayin da ya tuna da kalaman matar tashi, wato Laila, inda Laila take nuna mai cewa don Allah don Annabi ya dogara ta dogara da shi, to haka zalika kada ya sake ya ci amanarta kamar yadda dai mahaifinta ya ci amanarta, inda babu shakka wannan karatu nata ya yi matuƙar taɓawa Kamal zuciya. Wannan dalilin ne ya sa ya koma wajen budurwar tashi da suke a bayan fage, inda ya nuna mata cewa shi yanzu ya gaji da wannan ƙazamar rayuwa, da babu shakka ko nawa take so zai ba ta domin ta ƙyale shi ta je can ta yi aurenta, ko kuma dai ta samu wani mijin su ci gaba da inda suka ɗora. Inda babu shakka ita ta gaya mai cewa ba kuɗi ne muradinta ba, kawai dai tana son shi. Shi kuma ya ce ba zai taɓa cin amanar matarsa ba tun daga lokacin da ya gane gaskiya har zuwa yanzu ba zai iya ƙara cin amanarta ba. Da dai ya yi a baya, to amma dai a yanzu ba zai iya wannan cin amanar ba, sakamakon cewa mutane da dama suna mai kallon mutumin kirki, to yana so ya ɗore a wannan kallon da jama'a suke mai. Da babu shakka Laila dai ta yi matuƙar yarda da shi akan abubuwan da yake yi. Babu shakka asirin waɗanda suka cire kuɗi daga jikin ƙungiyar manyan mata ya tonu, inda aka gane wacce ta je ta cire kuɗin a cikin manyan mata. To wannan lamari dai ya yi matuƙar jijjiga wa mutane, musamman ma Laila, inda ta ga har da 'yar aikinta wacce kuma ta yadda da ita ta ba ta amana 100%, to ita ce dai aka cire wannan kuɗi tare da ita. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A duk lokacin da muka ɗora za ka kasance da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Mun gode.